Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. Kamar yadda muka fi da samfuri a hoto, za mu je kai tsaye ga gabatar da shi wannan yadda ake design na banner ta hanyar amfani da wayar Android. So kafin zuwa kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin, abubuwan da ake buƙata yayin wannan abun, daga ciki akwai Pixel Lab app, wannan kenan, wanda muna gabatar da tutorial a kan shi, sai kuma hoton da aka yi a cire background ɗin shi, wanda za mu iya aiki da wannan background eraser wajen cire wannan background na hoton. Kusan dukkan mun riga da mun yi tutorial ko kuma bidiyoyi akan yadda ake wannan aikin. So za mu tsunduma ga gabatar da shi tutorial ɗin. Da farko za mu buɗe Pixel Lab ɗinmu kamar yadda yake a nan wajen. Wanda mun buɗe, mun taɓa shi, zai buɗe, zai nuna mana wannan abun auto save, sai mu taɓa cancel. So daga nan za mu yi deleting na wannan rubutun ta hanyar taɓa A da kuma taɓa deleting, wanda shine zai goge mana rubutun. So wannan shafin zai ba mu dama mu yi adding na dukkan wani aiki da muke da buƙata. Zan zo daga ƙasan nan, nan wajen trapezium ɗin nan ko kuma wannan circle ɗin, zan taɓa shi. Daga nan zan duba akwai, wato akwai stickers, info, draw, shapes, bezier da arrow. So zan yi selecting na shapes daga nan wajen. Zan yi selecting na wannan shapes ɗin kamar yadda yake. So bayan na yi selecting ɗin shi, zan taɓa OK ko kuma an taɓa alaman good. So zan faɗaɗa aikin zuwa yadda nake so kamar yadda na yi hakan nan. So bayan na yi selecting wannan, daga nan zan zo zan taɓa wannan abun. Zan taɓa wannan alaman kwaɗon domin ya bani dama na riƙe shi yanda ko da na taɓa shi bisa kuskure ba zai goce ba. So zan yi copy nasa na shi wannan abun da na yi editing ɗin kamar yadda yake a nan wajen. Bayan na yi editing ɗin shi ya bayyana kamar yadda yake a nan wajen, zan zo daga nan zan rage girman shi zuwa size ko kuma zuwa yadda nake so kamar yadda yake a nan wajen haka. So bayan na yi selecting ɗin shi, zan zo daga nan zan duba akwai color da kamar yadda yake a nan wajen, zan taɓa color, zan yi enable ɗin shi kamar yadda muke gani. Na enable ɗin shi zai koma ja. So daga nan akwai kaloli ga su a nan. Za mu yi selecting da kala wacce muke so ko kuma wadda za ta yi daidai da aikinmu. So kusan kalan siffar wannan ce wannan, to zan taɓa ta. So muna iya select, taɓa wannan alaman plus ɗin domin mu yi selecting na kalan da muke so mu sawa a wajen. Kamar daga saman nan akwai number kalan, shine #84304A, wanda mukan iya amfani da wannan number mu shigar da ita, wanda za ta ba mu dama mu ga kalan ta zama daidai da wannan wacce muka yi selecting. So wannan kenan. So bayan mun yi selecting na wannan, za mu zo daga nan shi ma za mu taɓa wannan abun, za mu sa mishi kwaɗo. Yayin da za mu yi selecting wannan wanda muka sa kwaɗo ɗin, za mu cire saboda mu samu mu rage size ɗinsa ko faɗin shi. So zan rage size ɗin shi kamar yadda yake a nan wajen. So zan yi selecting nashi, ko da yake dama ina selecting a kan shi. Zan zo daga nan zan taɓa color zuwa kalan da nake da buƙata. Shi ma zan sa mishi yellow. Wannan kalan ga number ta nan wajen shine #F6D763. So shi ma mukan iya amfani da wannan number domin mu shigar da ita. Idan mun ɗau number, misali in za mu shigar, za mu zo wajen color kamar yadda za mu shiga wajen kala kamar yadda yake a nan wajen. Bayan mun shiga za mu taɓa plus. Bayan mun taɓa plus, daga nan wajen za mu yi selecting wannan pencil ɗin. Wanda mun yi selecting pencil zai kawo mu waje kamar yadda muke a nan wajen. Za ka yi taɓa nan wannan hex ɗin yayin za ka goge dukkan lambobin da suke wajen, ka shigar da wannan lambobin da muka faɗa, wato wannan lambobin hash, sorry, #F6D763. So za mu yi sata. Bayan mun sata za mu ga kalan ta zama green ko kuma, sorry, ta zama yellow kamar yadda yake a nan wajen. So wannan shine kaman stage na farko kenan. So bayan mun gama shirya wannan ko kuma mun gama selecting na wannan kalan, so za mu zo daga nan za mu taɓa wannan abun still. Zan ɓoye wannan yellow kalan ta hanyar taɓa wannan abun. So bayan na ɓoye ta, zan zo daga nan zan taɓa shapes, zan yi selecting wannan, zan rage size ɗin shi kamar haka. Zan kamar yadda na rage hakan nan, zan taɓa alaman good. Zan zo daga nan zan yi juya shi, gashi kamar yadda nake, zan juya shi zuwa yadda nake so haka. So zan mai da shi haka, zan yi copying ɗin shi, zan zo zan dawo da shi nan shi ma Kamar yadda na yi haka. So bayan na gama, zan zo ni daga nan zan ƙara taɓa shapes. Zan taɓa nan wajen, zan yi selecting wannan circle ɗin ko wannan angle ɗin. Bayan na yi selecting ɗin shi, zan rage shi shi ma kamar yadda yake haka. So zan taɓa alaman good, shi ma zan juya shi zuwa haka kamar yadda na juya nan. Zan adding ɗin shi a nan wajen. So wannan dole zan yi amfani da nan akwai rotate, zan taɓa, zan zo in duba rotate a wajen nan. Zan yi selecting ɗin shi domin shine zai bani dama na fidda exactly circle ɗin da nake da buƙata kamar yadda muke gani. So zan bar shi haka, zan yi copying ɗin shi. Na taɓa shi, zan yi copying ɗin shi kamar yadda na yi haka. Zan yi amfani da wannan position, zan dawo da shi ƙasa kamar yadda na yi haka. So na kawo shi nan wajen, zan zo shi ma daga nan zan duba rotate, zan juya shi. Yauwa, zan juya shi, zai zo ya dawo a zero. So bayan na juya shi, zan zo daga nan zan duba position, zan mai da shi sama, zan daidaita shi. So ina iya barin shi haka, sai in ɗan jawo wannan sandan ƙasa kaɗan. Wannan sandan kenan, zan ɗan jawo shi ƙasa kaɗan. So ina iya barin shi haka. So bayan na gama shirya wani abubuwan, zan zo daga nan zan taɓa wannan abun. In na taɓa, zan zo daga nan zan yi marking na wa'innan abubuwan guda biyar ɗin nan banda na ƙasan. Na ƙasan shine wannan green ɗin. So zan yi marking wa'innan. Bayan na gama marking, daga nan zan zo zan yi merging ɗinsu daga ƙasan nan inda nake taɓawa. Zan taɓa, zai yi mun merging ɗinsu kamar yadda muke gani. Na yi merging ɗinsu haka. So zan bari in dawo da abun tsakiya. So zan zo daga nan zan duba akwai erasing color. Zan yi selecting erasing color kamar yadda yake a nan. Wannan shine zai fidda mun wannan kusurwa kusurwa. So na cire wato wannan line. So bayan na gama wannan, daga nan zan zo in taɓa wannan abun. Zan enable na wannan green ko yellow ɗin da na sa. So wanda gashi a nan wajen, zan dawo da shi tsakiya, zan zo in sa wannan daidaita shi. So zan daidaita shi zuwa yadda nake so kamar yadda na yi a nan wajen. Bayan na gama, zan zo daga nan zan sa mashi kwaɗo, zan sa wannan ma kwaɗo. So daga nan zan yi importing ko zan taɓa importing domin in kawo wannan hoton da na cire background ɗin. Bari na yi selecting ɗin shi. Zan taɓa nan wajen. Zan yi selecting na gallery. So daga nan zan duba folder da na yi erasing na hoton da nake so in sawa, sai in kawo shi. Ga wani a nan, bari in selecting wannan. Na yi selecting wannan, bari na kawo shi. So in na kawo shi nan wajen, zan yi amfani da ɗan yatsa na in daidaita shi zuwa ƙarshen shi wannan green ɗin kamar yadda nake gani. So zan ɗan ƙara girman hoton. Zan iya taɓa shi, bari na zo. Daga nan akwai relative, sorry, akwai relative position a nan wajen. Zan yi selecting relative position, zan ƙara girman shi ta hanyar taɓa plus kamar yadda yake a nan zuwa 40. So zan zo daga nan zan yi amfani da position, zan ɗaga shi zuwa sama ko in yi moving ɗin shi zuwa sama. So zan bar shi a haka. So shi ma zan taɓa wannan alaman kwaɗon gudun kada in taɓa shi bisa kuskure. So wannan shine stage ko kuma shine abin da zai bani dama na cire dukkan wannan nan circle da wannan circle da kuma export na hoto. So abin da zamuyi shine na gaba, wato za mu shigar da date ko kuma time na date of birth ɗin. Zan taɓa wannan alamar A ɗin, daga nan zan taɓa text, zan taɓa edit, zan goge wannan. So daga nan zan zo zan rubuta date ko kuma time na shi wannan date of birth ɗin ba. So zan yi abbreviation, sorry, za mu iya sa haka February kenan. Za mu yi space, za mu sha dash, za mu yi space, sai mu rubuta date ko kuma ranan kamar yadda muka yi haka. So za mu yi space, za mu yi haka, sai mu rubuta shekara. So zan taɓa OK. Bayan mun taɓa OK, za mu zo daga nan za mu kawo shi. Zan sa shi a nan wajen kenan. Zan rage size ɗin rubutun zuwa less than 40 dai ko kuma ƙasa da 40. Bari mu bar shi a 30, 35. So bayan, sorry, shi yayi rotating. Bari in taɓa rotate ɗin, zan dawo da shi zero.
Yi cancel. So zan rage size ɗin shi zuwa 35, 35. So bayan na rage, zan yi amfani da position domin in dawo da shi tsakiya ko kuma inda nake so kamar yadda yake haka. So bayan na kawo shi, zan zo daga nan zan duba akwai B, zan B wato style nan kenan. Zan yi selecting ɗin shi, zan yi selecting bold. Na yi selecting bold. So zan zo daga nan zan canja kalan shi, kalar rubutun. Zan canja wannan 26 ɗin, zan canja kalar ta iya ita kaɗai, sauran kuma zan bar su a white ɗinsu. So daga nan zan zo ni zan yi selecting wannan iya 26 ɗin zan yi selecting. Sai in yi selecting da kalan da nake so in sa wa 26 ɗin kamar yadda muke gani. Gashi na yi selecting yellow a nan wajen. So bayan na gama zan taɓa OK. Wannan shine zai canja mun kalan. Bari in ƙara daidaita wannan rubutun. So bayan mun kammala da wannan, zan yi copy na shi rubutun kamar yadda na yi haka. Zan zo daga nan zan taɓa edit, zan rubuta sunan shi mai date of birth ɗin ko kuma mai birthday ɗin. Misali Umar Adam. So bayan mun gama, zan zo daga nan zan dawo da shi ɗan nan ƙasan na haka. So zan kalar rubutun zan mai da shi gaba ɗaya koma, zan mai da shi ya koma kalan wannan, yauwa, wannan kalan wanda yake jikin wannan abun. So zan taɓa OK. Daga nan zan sa wannan kwaɗo, wannan kuma zan bar shi a haka ko kuma shi ma zan sa mashi kwaɗo. So bayan na sa wannan kalan ta ɓace ba damuwa. So daga nan zan zo in taɓa wannan zero zero, zan zo in taɓa shapes. Zan ƙara taɓa nan wajen domin ya bani option da zan yi selecting na shapes. So daga nan zan zo zan yi selecting wannan arrow. Na yi selecting ɗin shi, zan rage girman shi kamar haka. Sorry, bayan na gama zan taɓa wannan, sorry, ya yanke mun ba inda nake so ba. Yauwa. So zan taɓa wannan good ɗin wanda zai bani dama na yi selecting da shi wannan arrow ɗin. Zan rage size ɗin shi kamar haka. So zan bar shi ko da yake bari in. So zan bar shi haka. Bayan na kammala zan zo daga nan zan taɓa wannan abun. A wannan Umar ɗin zan dawo da shi saman shi wannan abun kamar yadda yake a nan. So zan yi amfani da, sorry, bari in cire mashi wannan sawa kwaɗon, bari in ƙara tsayi ko kuma bari in bar shi haka. Ko da yake bari in ƙara tsayin na shi wannan arrow ɗin wanda na sa. So da na ga ya ɗan, bari in zo daga nan zan duba relative position, zan mai da shi, bari zan mai da shi 20 slash 22, 23, 25 at least. So na bar shi a 23 ko kuma 25. So zan dawo da wannan Umar ɗin tsakiyan shi wannan. So zan taɓa shi wannan shapes ɗin, ina so in dawo da shi ya zo ɗan tsakiya tsakiya na abun kamar yadda yawa haka. So zan iya amfani da ɗan yatsa na in ƙara rage size ɗin shi kamar yadda na yi ko kuma haka. So muna iya barin shi haka. Wannan abun dama abun ne da zai iya ɗaukan mu lokaci. So kuna iya gwadawa ko daga baya. So bayan mun gama za mu zo daga nan za mu sa musu duka kwaɗo. So bari in ƙara gyara wannan. So muna iya barin shi haka. Daga nan mu sa mashi kwaɗo sai mu ɗan yi back kaɗan da shi saboda yauwa, so haka yayi. So bayan mun kammala wannan, daga ƙasa za mu zo mu rubuta happy date of birth, happy birthday. So za mu taɓa A, za mu taɓa text, za mu yi editing, za mu taɓa, za mu yi rubutun da muke so. Misali happy, happy, ko da kuma bar happy haka sai mu zo mu taɓa OK. Za mu sauko da ita ƙasan nan haka. Za mu zo daga nan, zan maida, yauwa, zan maida rubutun happy ya zama 30 kamar yadda yake a nan. Zan taɓa good. So daga nan zan zo in taɓa AB wato font. Zan taɓa font. Zan yi selecting kalan da nake so in sa wa rubutun.
Wanda ya danganta da irin yadda nake da sha'awa. Ko in sa mashi style, zan duba style mai kyau sai in selecting ɗin shi. Daga nan za mu zo fancy, akwai rubututtuka ga su a nan wajen happy. So nakan iya selecting, yauwa zan yi selecting wannan B menene? B B C ne ko me, zan yi selecting ɗin shi. So bayan na yi selecting ɗin shi, zan zo daga nan zan ƙara size ɗin shi. A tun da rubutun ne style ne, zan mai da shi ya zo a 40 ko 45. So zai fi fita. Na bar shi a 45. So zan dawo da abin tsakiya kamar yadda yake a nan. So bayan na dawo da shi, zan bar shi shi ma a nan. To zan zo daga nan zan ƙara taɓa text, zan taɓa edit, zan rubuta happy birthday ko. So zan rubuta birthday kamar yadda yake a nan. Bayan na gama rubutawa, nakan iya mai da su da manyan baƙi kamar yadda yake a nan wajen. Hanyar da za ka bi ka mai da shi baƙi shine daga saman nan wajen gefen wannan ɗan circle bins ɗin akwai titi guda biyu. Wannan in ka mai da su za su zama, in ka taɓa za ka ga sun koma small letters, yayin da in ka taɓa su za ka ga sun zama capital letters. So kana iya amfani da wayannan domin ka ƙara girmansa ko ka mai da shi small letters. Na mai da shi capital letters, zan zo in taɓa OK. Daga nan zan dawo da rubutun ƙasa kamar yadda yake a nan wajen. So bayan na dawo da shi ƙasa, zan zo na yi selecting na kalan, wato font ɗin da nake so ta hanyar taɓa AB font gashi a nan. Zan yi selecting colour wacce raina yake so, sai na sa wannan abun. Daga nan zan zo in duba a hankali, akwai kaloli masu kyau. A nan akwai broken 15, zan yi selecting ɗin shi. Wanda na yi selecting ɗin shi shine za ku ga rubutun ya zama wani system ko style kamar yadda yake a nan wajen. So zan zo daga nan zan yi amfani da ɗan yatsa na na duba spacing, zan sa spacing zuwa 5. So na sa spacing zuwa 5, zan ɗan sauko da shi ƙasa ko kuma zan iya barin shi haka. Daga nan zan zo ne selecting color, zan yi selecting yellow kamar wanda na sa a background ɗin nan kenan. Zan ɗan sauko da shi ƙasa kaɗan. So ina iya barin shi haka. So akwai rubutu irin ɗan rubutun nan na ɗan jan hankali ko akan ce mashi quote. So shi ma zan iya zuwa in sa shi. Idan ina so in sa, bayan na gama duka abin da zan sa, daga nan akwai wannan quotes ɗin da zan taɓa shi. Wannan na taɓa shi, daga nan za mu ga rubututtuka da yawa. A nan wajen akwai motivation, zan yi selecting motivation, zan yi selecting happiness ko kuma success. So zan yi selecting success. Zan duba kalar rubutun da nake so, zan yi copying ɗin shi. Dukkan wanda na ga dama zan iya selecting ɗin shi. Na yi selecting wannan, so na yi selecting ɗin shi. Direct ina selecting ɗin shi zai kawo wannan wajen. Zan rage size ɗin shi ta hanyar amfani da ɗan yatsa na kamar yadda na yi haka har zuwa size ɗin da nake da buƙata. So bayan na rage size ɗin, zan zo daga nan zan duba AB wato font a nan wajen. Zan yi selecting ɗin shi. Zan duba kalar rubutun da nake so na sa wannan abun. Kamar yadda yake a nan akwai King Things Extra, na yi selecting ɗin shi, ko kuma ana akwai Newton, na yi selecting Newton, na taɓa OK. Wanda shine zai ɗan canja mun rubutun zuwa yadda nake so kamar yadda muke gani. So mukan iya barin abun haka. In mun ga dama za mu iya ƙara mashi kyau ko kuma mu ƙara mashi wasu abubuwa. Ya danganta da zaɓin ranmu. Idan misali muna da sha'awa, za mu iya ƙara wasu abubuwan da muke da buri. Misali zan taɓa nan, zan yi selecting na shi wannan abun, wato wannan circle ɗin wanda muka yi cropping ɗin shi. Zan zo daga nan zan taɓa wannan circle ɗin. Ina iya sa mashi stroke kamar yadda yake a nan. In nayi enable ɗin shi, za ku ga abun ya ɗan canja kala ko ya ɗan ba da wani style. Duk yanda dai muke da buƙata zan iya barin shi haka in na ga dama ko kuma in cire wannan abun. So wannan shine yadda ake tsara wannan sticker ko kuma wannan kalanda na happy birthday. A nan kuma za mu dakata. Idan akwai abin da ba fahimta ba, akan iya tambayar mu a shafinmu na Facebook mai suna Arewa Tech. Sannan ga wanda ba su yi subscribing na channel ɗinmu ba, muna fatan za su yi subscribing da kuma taɓa ƙararrawa. Domin hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da gabatar da tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa.
In fact, saving, za mu zo daga nan za mu taɓa wannan abun domin mu yi saving. In ma save as project muke so, za mu yi saving ɗinsa as project ta hanyar taɓa nan, sai mu rubuta sunan abun da muke so mu sa as project ɗin. Bayan mun gama, sai mu taɓa OK, wanda shine zai yi saving ɗinsa as project. Idan muna so mu cire wannan background ɗin, mukan iya zuwa nan wajen, mu zo daga nan mu taɓa wannan abun. Daga nan akwai transparent, mukan iya barin shi haka. Sannan mukan iya canza kalar ta hanyar taɓa wato wannan colour ɗin. Daga nan wajen akwai kaloli da yawa, mukan iya selecting wacce muke so kamar yadda na yi. So bayan mun gama, mukan iya taɓa wannan OK ɗin, mu zo saman nan mu taɓa save as image kamar yadda yake a nan. Mukan iya saving ɗin shi as image kamar yadda kuke gani a nan. So wannan shine zai bamu dama mu yi saving ɗin shi mu gan shi a gallery. A nan za mu dakata. Kada a manta a kasance da Arewa Tech a kowane lokaci, sai mun haɗa wani tutorial insha Allah.